Gashi an san farfajiyar kiyama, aikinsu na jihadi ya rasu shiga cikin jahannama, ya kare su, amma rashin zuwa ba da yaddan mahaifa ba ya rasu shiga cikin aljanna. Sai aka bar su tsakiya, ba su aljanna ba su wuta, ba su aljanna ba su wuta. Kaga wannan babban alama ce wadda ka nuna mata kenan rashin gamawa lahiya da uwaye zai hana ka shiga cikin aljanna. Kana ji kana kallo sai a hana ka. Saboda haka yan uwa, ya zama wajibi mutum ya kula da mahaifansa. Mahaifiya a kula da ita, mahaifi namiji a kula da shi. Kada ka yadda ko bayan sun mutu ka yi abin da zai a cewa ɗan wane ne, Allah shi wadan shi, a ambaci babanka, ai Allah wadai. In ka yi haka nan ka yi ɓanna. Sannan banda haka, Allah ya yi maka umarni, ya ce ka dinga yi musu addu'a ko bayan sun mutu. Allah ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Kullum ka daga hannu ka ce ya Allah ka wa uwaye na gafara, Allah ka tausaya musu kamar suka tausaya mini ɗan ƙaramin yaro. Allah ya baka wannan umarni, saboda ka an biyo ka bashi. Shin kana yi ko baka yi? To ka da ji abin da Allah ya ce. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa hamalatuhu ummuhu. Allah ya ce uwan mutum mahaifiya tai ta ɗauki ciki nai kurhan, cikin halin wato wahala, cikin halin wahala. Shi na mala ya ce ai ala mashaqqatin, akan halin wahala. Wa hamluhu wa fisaluhu, Allah ya ce tsawon da za a ɗauka tsakanin haihuwa ta yi zuwa yaye shi, Allah ya ce wata 30. Wata nawa? 30. Daga nan malamai suka yadda wani hukunci, suka ce idan ka auri mata, an ɗaura aure yau, sai bayan wata 6 sai ta haihu. Bayan wata nawa? 6 ta haihu. Kun ga in aka ce mi haihuwa da yaye wata 30, jama'a, a cikin Alkur'ani an yi magana kan cewa yaye shekara 2 ne, wa fisaluhu fi amaini, ana yaye shi a cikin shekaru guda 2. Saboda haka haramun ne yaro ya huta shekara 2 ana shayar da shi nono in dai babu dalili na rashin lahiya. Allah ya ce wa fisaluhu fi amaini. To in ka cire shekara 2, shekara 2 wata nawa kenan? Wata 24. Wata nawa sun rage cikin 30? Wata 6. To idan ka auri mata bayan wata 6 ta haihu, to in an lisawa tsakanin ran da an kawo ta zuwa ran da ta haihu din an samu wata 6, to ɗa naka ne, ɗa naka ne. Wannan shine shari'ar musulunci. Shi amma na wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Allah ya ce hatta iza balaga ashuddahu, har sai ya cimma matuƙar ƙarfinsa, wa balaga 40 sana, ya kai shekara 40. Bayan Allah ya ma tsawon rayuwa, ka cimma shekara 40, ka samu tsawon rayuwa, ga ka musulmi, ga ka mai da'a ga Allah, ga ka mai da'a ga annabi, ga ka mai da'a ga uwaye, kana abin da ya kamata. Allah subhanahu wa ta'ala ya baka umarni ka dinga yin addu'a. Wace irin addu'a ce? Ka dinga karanta cewa rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka, ya Allah ka cusa min in gode ma ni'imar da kai min. Jama'a, duk duniya akwai ni'ima kamar musulunci? Babu. Duk duniya babu wata ni'ima kamar musulunci, wallahi malam. Saboda shi ne hanyar da in ka bi ta sai aljanna direct, da ka kuma karkace sai wuta. Saboda ka babu ni'ima kamar ta musulunci. Wa ala walidayya, Allah ka cusa mini in yi godiya akan uwayena. Jama'a, godiya ga Allah biyar abin da Allah ya ce, barin abin da Allah ya ce a bari. Godiya ga uwaye, yi musu da'a in suka baka umarni ga abin da bai saba ma shari'a ba. Sannan taimaka musu, biyan umarninsu, kiyaye mutuncinsu, dukkanin wannan godiya ne zuwa gare su. In ka ci ka gode musu, amma ka yi aikin a sha an ɓace su, me ya amfani? Haka ba gode musu ba kenan. Saboda haka ba su abinci inda hali, ba su abin sha, ba su sutura, ba su makwanci, ba su mazauni, kiyaye mutuncinsu, faɗin magana mai kyau zuwa gare su, zartar da alƙawalinsu. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da sada zumuntar da ba a sadawa sai ta ɓangaren su, Suna nan raye, suna zuwa wurin wane da wane da wane, suna sada zumunta. Bayan su wuce, ka dinga zuwa kana sada zumuntan nan. Ubanka na da aboki, abokin nan nashi, ka kiyaye wannan abutaka. Baya daga ka dinga zuwa kana cewa, "Na zo in gaishe ka, baba." Sai ya ce, "Allahu akbar, Allah ya ji kan babanka, wata rana ko muna wurin ga ya ce min kaza." Jama'a, bai ma addu'a ba? An yi addu'a. To haka ake so. Amma sai ka kauce, ka fandare, sai wancan ai dan dan wani na abokinmu, ga ya can ya koma kaza, Allah shi waddan shi, bai san darajar mu ba. Faɗi wa za a yi. Saboda haka dalilin a huɗu magana mai kyau zuwa ga mahaifanka, a mutunta su, a darajanta su, wannan ya zama wajibi gare ka. Kiyaye wannan haƙi wajibi ne gare ka. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Wa an a'mala saliha." Allah ka taimake ni in yi aiki mai kyau, in yi aiki mai kyau, ya Ubangiji. Allah ka taimake mu akan aiki mai kyau, tardahu, wanda ka yarda da shi, aiki mai kyau kuma Allah ka ba kai aiki da wannan aikin. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Wa aslih li fi zuriyati." Kuma ka dinga addu'a, Allah ka bani islahi cikin zuri'ata, Allah ka gyara min zuriyata, Allah ka gyara min zuri'ata. Jama'a, daga cikin babban abin da Allah zai maka, ya gyara ma zuri'a. Daga cikin babban abin da Allah zai maka ni'ima shine Allah ya shirya maka zuri'arka. Jama'a, Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka lahiya, Allah ya hore ma gidan zama, Allah ya hore maka mata, Allah ya hore maka kana da 'ya'ya, kana da ruhin asiri, amma 'ya'yan sun ka taho, saboda ba ka yi musu addu'a sun ka lalace. Wanga ya ce ya ɗauka kayan wane, wanga ce gace yana tangaɗi, ya yi shaye-shaye. Jama'a, akwai daɗin rayuwa? Babu daɗin rayuwa. Saboda haka kawai ma 'ya'yanka addu'a, Allah wa aslihi li fi zuriyati, Allah ka gyara min zuri'ata, Allah ka shirya min da zuri'ata. Ka dinga wannan addu'a kullum sahiya. Wannan addu'a Allah zai karɓe ta. Uba in yayi addu'a, Allah yana karɓa ga 'ya'yansa kamar lalle na. Haka nan ma ɗa in yake ya roki Allah akan uba ne, Allah yana karɓa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Idan mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min salasin: sadaqatun jariya, aw ilmin yuntafa'u bih, aw amalun salihun yad'u lahu." Rawahu Muslim. Hadith Abu Hurairah ya kawo hadisin, ya ce manzo Allah ce idan mutum ya mutu, ayyuka ne gaba ɗaya sun yanke, sai dai sadaka mai gudana. Sadaka mai gudana, kai masallaci, ko a gina gida da za a dinga sa baki, ko a dinga sayan littafi ana taimaka ma addini, ko ka dinga sponsoring din malamai suna aikin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aw ilmin yuntafa'u bi, ko kuma ilimin da ka karanta suwa, bayan ka wuce ana aiki da shi, ana baka lada. Manzo Allah ce, aw waladun salihun yad'u la, ko ɗa na ƙwarai zai dinga yi maka addu'a, ɗa na ƙwarai ya dinga yi maka addu'a. To ya aka samun ɗa na ƙwarai, jama'a? Ana samun ɗa na ƙwarai ta hanyar kawa uwayenka biyayya, sun ma addu'a, sai ka samu kai ba sai ka samu albarka. Amma yadda ka san ka tarwa musu ruwa ga ido, ka guje su, ka hantare su, ka hana musu sakat da walawa cikin al'umma, ubanka na jin nauyin hitowa saboda ka saci kayan mutane, ubanka na jin nauyin yawatawa saboda ka hantare mutane, a gare a kalle shi, a gare a hantare shi, a ce ya aiho mana mugu abu, ga can ya aiho mana mugu abu. Ka gani ko? Saboda haka jama'a, ya zama wajibi mu kiyaye mutuncin uwayenmu, wajibi ne. Kuma wallahi duk abin da ka yi, duk abin da ka bar ma gabanka, kai ma sai ka isko shi gabanka. Kama tadinu tudan, wannan gaskiya ne. Allah shi gafarta muna. Annabi ya suke cewa awwaladun salihun ya da'ula, ko ɗa na ƙwarai wanda kai maka addu'a. Kenan in ɗan yayi addu'a, kenan Allah yana karɓa. Allah shi gafarta muna. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Inni tubitu ilaika." Mutum ya dinga karanta cewa, Allah na koma, na tuba zuwa gare ka, wa inni minal muslimin, ina cikin wanda suka ba da wuya zuwa gare ka ya Allah, ina cikin musulmi. ‘Yan uwa, daga cikin abin da ya kamata mutum ya roƙa, ya roƙi Allah ya sa ya mutu yana musulmi. Duk rayuwar da kai wa jama'a, kada ka amince cewa wai zan mutu ina musulmi, ai ni mumini ne, kullum kana gadara. A'a, ba a haka nan. So aka kaskantar da kai ga Allah, a dinga nema, a dinga addu'a. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zukata suna akan yatsu biyu na Allah subhanahu wataala, yukallibuha kaifa yasha, Allah na juya su yadda ya ga dama. Annabi ce mu dinga cewa, "Ya muqallibal qulub, Sabbit qulubana ala dinika. Kullum mu dinga wannan addu'a. Ya kai mai juya zukata, Allah ka tabbatar da zukatanmu akan addininka. Dan yana tabbata cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayan ku zai yi aiki, aiki irin na 'yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, fa yasbiqu alaihi alkitab, fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. Ɗayan ku zai yi aiki irin aikin na 'yan aljanna, sai saura tsirik kaɗan ya samu aljanna, saura kaɗan ya mutu, ashe an samu matsala, sai ya yi aikin da bai dace ba kai tsaye, kuma sai Allah ya karɓi rayuwa ta a wurin, sai ya mutu a wurin. Kuma da wannan abin da ya mutu da hi za a tayar da shi. Yub'asul insanu ala ma mata alai, ana tayar da mutum akan abin da ya mutu akai ne. Haka nan ma wani zai, haka nan ma kuma kada kai dinga gadara ga wanda ba bisa ga hanya ba. Sai ga mutumin bazanga can, ai ga dan kazanga can, ai ga yasan ji kaza kai hin da ka zo ka zama ahal sunna, ka zo kai kaza kai kaza. A'a, ba haka na akai ba. Za a kira mutum kira mai kyau, kada a tsangwame shi. Ba a tsangwama cikin addini. Mai kira don a gane bai tsangwama. In ka yi tsangwama ba a ganewa. Ka gane ko? Ka kira da lafazi mai kyau, bil hikima, ka kira mutum da kyau. Yana iya yiwuwa mutum ya rayu shi na mummuna aiki, rayu suna mummuna aiki, amma ƙarshe kuma sai Allah ya kaddare musulunta. Wallahi malam, kuma aljannan nan da ka samu ita za a bai shi ɗan lokaci kaɗan. Wani ma bai taɓa yin sallah ba. A zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai wani yaro ba Yahude mai hidima gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba Yahude ne. Manzo Allah ya ji baya da lafiya. Manzo Allah ce masa bai mu je mu dibo shi. Aka je aka isko shi gidansu kwance. Manzo Allah ce mai, ya jiki? Yace da dama. Manzo Allah ya ga alamun zai mutu, ba zai tashi ba. Manzo Allah ya ce mai, ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ya kalli Annabi, ya kalli ubanai, ya kalli Annabi, ya kalli ubanai. Sai ubanai ya ce mai, ajib Abul Qasim, karɓa mu abin da Muhammadu ya ce, babu laifi. Sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Yana faɗi, wallahi malam, sai rai ne hita. Manzo Allah ya ce ga dan aljannan da bai taɓa yin aiki ba. To aljanna takata ba takata ba, ta wata ta Allah ce. Kalmar shahada ake so kuma yayi. Kun gani ko? Saboda haka aljanna ba taka bace, kai mai kira zuwa ga addini. Allah na iya ba aljanna, baka san wanda dan aljanna ba sai wanda ya mutu akan tauhidi. Ya Allah ka gafarta muna, Allah ka samu gama lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ulaika alladhina taqabbalu anhum sai
أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ula'ika, masu wagga addu'a ga mahaifansu, masu yi ma uwayensu kyakkyawa addu'a, masu da'a ga uwayensu, masu da'a ga Allah, masu da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam, masu yin kyakkyawan aiki, suna roƙon karɓa wurin Allah. Allah ya ce ula'ikan lazina, wa'annan su ne wa'anda da taqabbalu anhum ahsana ma amilu, za mu karɓan musu kyakkyawan abin da suka aikata, wa natajawazu an sayyi'atihim, mu yaye musu mummunan zunubansu. Duk abin da kai mai muni, Allah ya ce idan kana haka zan gafarta maka. Ya tabbata cikin wata aya, Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Allah ya ce in kun nisanci manyan manyan zunubai, ƙanana mun yahe. In ji Allah ya ce in ka nisanci zina, caca, sata, luwaɗi, shan giya, to ɗan ƙaramin zunubi Allah ya ce na gafarta ma, zan gafarta ma. To Allah yake cewa waɗanda su ne wanda zai karɓan ma kyakkyawan ayyukansu, ya gafarta musu mummunansu. Ka gani ko? Allah ya ce kuma fi ashabil janna, suna cikin 'yan aljanna, suna cikin 'yan aljanna. Saboda haka mai buƙatar aljanna, ga aikin da aka yi a samu aljanna, ga aikin da aka yi, ga aya ta yi bayani, fi ashabil janna, suna cikin 'yan aljanna. Allah ya ce wa'ada sidiqil ladzi kanu yu'adun. Allah ya ce wannan alƙawari ne na gaskiya. Wa man asdaqu min Allah qila, wa ya kai Allah gaskiyar magana? Babu wanda ya kai Allah gaskiyar magana. Saboda haka Allah kai gaskiya, Allah mun yadda.
Allah ka samu cikin su. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa fi ashabil janna wa'ada sirqil lazi kanu yu'adun. Wannan alƙawari na gaskiya wanda aka yi musu alƙawari, duk wanda ya bi mahaifansa, duk wanda ya bi Allah, duk wanda ya kiyaye addini, ya kiyaye sallah, ya yi aikin ƙwarai, tabbas dan aljanna ne. Wannan da halshen annabi suna da halshen Alqur'ani da zancen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wannan. Allah yake cewa wallazi qala liwalidayhi.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت النذر وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wallazi qala liwalidayhi, wanda duk ya ce ma mahaifansa, duk wanda yayi sakaci, shedan ya ruɗe shi, ya ce ma mahaifansa uffin lakuma, tir da ku, baba, mi ka kulla min, mi ka siya min, ga yana yayin wari na daga mai roba roba sai mai kaza, mi ka yi min, kai wallahi tsohon dan matsala na. Duk ba haka aka faɗi ba? To Allah ya ce duk wanda ya ce ma uwaye ne wagga magana, ya ce musu tir da ku, a ta'idani ni, yanzu ku ne mini alƙawalin azaba, ku ne ta min wa'azi wai akan cewa an ukur da za a fidda ni, in ni mutu za a tayar da ni. Wan mutu ya taso, ina saura annabawa, ina kaza, ina kaza, cikin su waye dawo? Yana ƙaryatawa Alƙur'ani, yana ƙaryata uwayensa. Allah ya ce wannan wa qad khalatil quruni min qabli, yana ce musu ai karnunnuka sun wuce kamina, ba wanda ya dawo, saboda ka ba a tashi. Yana ƙaryata zancen Allah. Allah yake cewa wa huma yastagisanillah, amma uwayen su kuma suna ta roƙon Allah, suna neman taimakon Allah, suna ce mai kai wailaka amin, kai son ka yi imani ba da gaskiya da Allah, inna wa'adallahi haq, wallahi alƙawarin Allah gaskiya ne, imani dawo. Suna kira ne amma yana bujurewa. Allah ya ce irin wannan marashi biyayya, irin wannan marashi biyayya, ana karanta mai Alƙur'ani da ayoyin Allah yana cewa ma haza illa asatirul awwalin, wanga ba komai ba ne ba ta tatsuniya ce, ƙarya ce, wa mutu ya taso. Allah ya ce irin wannan marashi biyayya, ula'ika allazina haqqa alaihimul qawl.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ula'ika allazina haqqa alaihimul qawlu, su ne wanda zance na azaba ya tabbata a kansu saboda ba su biyayya ga mahaifansu, fi umamin, a cikin al'ummomin da suka gaba suka wuce kamin su na aljannu da mutane. Dama Allah ya yi bayanin su marasa biyayya ne ga uwayensu, saboda ka za a yi musu azaba, ‘yan wuta ne. Allah ya ce innahum kanu khasirin, lalle sun kasance taɓaɓɓu ne, sun taɓe saboda sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata zancen Allah, sun ƙaryata Alƙur'ani. Allah ka saba muna ba. Allah ya ce wali kullin darajat.
ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da mutanen ƙwarai da mutanen banza, Allah ya ce wali kullin darajatun mimma amilu, kowa za a bahi matsayi na abin da ya aikata, kowa za a bahi daidai matsayin abin da ya aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana Imamu Ahmad ya kawo shi cikin Musnad nashi. Aka tambayi Annabi wane ne ya kowa iya waƙa. Manzo Allah ce bai sani ba, saboda shi ba mawaki ba ne. Aka tambayi Hassan bin Sabit, ɗaya daga cikin mawaƙan sahabbai, ya ce wanda ya kowa iya waƙa shine wa? Shine Imru'ul Qaisi. Aka ce ma Annabi lalle Imru'ul Qaisi an ka ce shi ya kowa iya waƙa. Yace gaskiya ne, gobe alkiyama za a yi mai mumbari a cikin jahannama, zai tara dukkanin mai waƙa irin tahi ta batsa su shiga cikin wuta. Haka za a yi mai mumbari saboda ogana. Saboda haka duk mai aikin sabo, gwargwadon saɓon ka gwargwadon matsayin ka gobe kiyama. Kuna ji ko? Wani jahannama bakin kwabri, wani bakin guwayu, wani bakin kunkuru, wani ga gaba, wani bakin wuya, wani ko ta haɗe shi, saboda zunubin nashi ya haɗe shi. Saboda gwargwadon ka gwargwadon abinka. Wani kuma cikin mutane muminai salihai, mutanen kirki, mai biyayya ga Allah, mai biyayya ga Annabi da mahaifansa, yana cima muminai kyakkyawan alheri. To shi kuma irin wannan gobe alkiyama Allah zai ba shi masaukin da har sai annabawa ma sun yi gurin kai wannan bagire, sai sun san wannan bagire. Akwai su cikin mutane, Allah ya halicce su, Annabi ya yi bayani akan su, ya gabi duhumul anbiya. Saboda haka me ya kamata ka yi? Ka yi aikin alheri kuma ka yi da yawa don ka samu mataki babba a cikin aljanna. Kamar nan duniya, kaga wurin tsarin aikin gwamnati, ai da wanda an ka ɗauka da sakandare da wanda da digiri suna zama ɗai? A ba su zama ɗai, saboda wanga ya yi wahala, ya yi sani, saboda haka za a ba shi babban matsayi, shi kuma wanga a bar shi ƙasa. To haka nan na kotan alkiyama, wali kullin darajatun mimma amilu. Allah ya ce wali yuwaffiyahum a'malahum, lalle haƙiƙa Allah zai cika ma kowa aiki ne. Duk wanda ya na ƙwarai sai Allah ya biya shi, duk wanda ya mummuna wallahi sai Allah ya biya shi, sai Allah ya saka mai da abi ne. Babu wanda za a tashi farfajiyar alkiyama a ce ya wai ya ɓoye ya sha, ko a ce wai ya sa wani aljihu mudda ya yi, ba wanda isa wallahi malam, ba wanda isa, kowa ta kai ne kai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a farfajiyar alkiyama za ni biyo in wuce ba mu tsallaka siradi. Manzo Allah yake cewa za a je wurin annabawa, kowa a nemi ya ba da agaji bai iyawa. Manzo Allah ya ce babu wanda zai magana wannan lokaci illar rusul, face manzanni. Kowa bai magana, kowa bai magana. Jama'a, ko wanda ke magana in manzo Allah ya ce ba a magana? Duk wanda ya ce akwai mai magana ya zama kahiri, dan ya karyata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba mai magana illa al-anbiya, illa rusul, ya ce sai manzanni. Hadisi na cikin Buhari. Allah shi gafarta muna. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa hum la yuzlamun, su bayu ba a zalunta su. Allah bai zalunta bawa ya ƙara mai aikin laihi wai dan a ƙona shi. Allah bai zalunta bawa ya rage mai aikin ƙwarai wai dan a ƙona shi, ko alama. Wa hum la yuzlamun. Kai ba ma haka ba, man ja'a bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faza'i yawmi idhin aminu, yawma idhin aminu. Allah ya ce wanda ya aikin ƙwarai, Allah yake cewa mi, duk wanda ya zo da aikin ƙwarai, Allah ya ce za a lunka mai, za a ba shi khairun minha. Kuma duk tsoron da aka yi kiyama shi bai ciki in ka yi na ƙwarai. Amma jama'a, gobe kiyama akwai kallo, amma ka yi aikin ƙwarai, ka koma gehe kana kallo malam. Amma in dai da kai za a yi, jama'a, ai babu daɗi. Allah shi gafarta muna. Sannan kuma kowa ya sani hisabi, akwai hisabi gobe alkiyama, gaskiya ne, sai an yi hisabi. Allah ya ce wa nada'u mawazin al-qisar yawm al-qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Za a yi hisabi gobe alkiyama. Hisabin da za a yi akwai mai sauƙi kuma akwai na bala'i. Idan ka yi sallah, sallah mai kyau, ruku'i mai kyau, sujuda mai kyau, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar, to kai ka tsere. Idan ka zo aka diba sallah lahiya lau, ana batun banya ke saura, sai a ce wuce, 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 wuce. Ba za a diba ba, an gafarta ma. Ba za a diba malam, an gafarta ma, kaɗai wuce kawai, an gafarta. Amma da an samu sallan nan malam ta samu illa, ta samu tasgaro, malam ba ne yayi, za a yi maka hisabin munakasha ɗaya bayan ɗaya, har da kan allura sai an tambaya na ka samu shi.
Manzo Allah ce duk wanda aka wa wannan hisabi, wallahi sai ya mai azaba. Saboda malam baka tsira. Ina batun a ce ai maka ɗaya bayan ɗaya hisabi ka tsira? Haba mallam, Allah dai shi gafarta muna. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa wazkur akha adin ko wa yawma yu'radu allazina kafaru.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها، فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa yawma yu'radu allazina kafaru, ya kai annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka ba su labarin da za a gitto da kafirai alan nari, bakin wuta. An zo da su bakin jahannama, suna kallon jahannama tana kallon su. Ana cikin haka Allah ya sako jahannama ta zo ta rubci wani kaso ta yi ciki da su. Hankali ya ƙara tashi, bala'i ya kai bala'i, wuri ya rikice, ko ba inda za ana, ba inda za ana mallan. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa sai a ce makafirai azhabitum tayyibatukum, kun tahiyar da ayyukanku na ƙwarai, fi hayatukum duniya, a cikin rayuwar duniya. Wai mina za a ce ma haka nan? Wa'anda suna cewa su musulmai ne amma suna harkar bokanci, suna shirka. Kana kiran kana musulmi amma kana shirka. Kana kiran kana musulmi amma kana shirka. A je farfajiyar kiyama a bincika, ga sallah amma shirka ta halaka ta, shirka ta murƙushe ta. Allah ya ce kun ta yadda ayyukanku a rayuwar duniya, ko halaka ayyukanku. Dama mun ce kahirci ta, ku bari, kun ki bari. To yau ga ta, ga ku ga jahannama yau. Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya wastamta'tum biha, kun ji daɗi, amma wani sharri, amma wani sharri. To yau ga ku, wastamta'tum biha. Allah ya ce fal yawma, yau ɗin nan kan za a yi muku sakayya da abin da kuke aikatawa da azaba ta walakanci, da azaba ta walakanci za a yi muku azaba. Jama'a, duk azaba ta kai azaba wuta, duk azaba ta kai azaba wuta. Malam, ka samu ɗan ƙyanƙyashe malam, amma wuta ka dawo ka jiya, eh, ka dawo ka jiya, sai ka gane cewa malam ashe azaba wuta malam ba ƙaramin azaba ce, kuma wuta duniya kenan balle ta lahira. Allah shi gafarta muna. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa dalilin girman kanku ake muku wannan azaba. An ce babu kyau kun yi, an ce ku bari kun ki bari, dalilin girman kanku. Allah ya ce wa bima kuntum tafsukun, da kuma abin da kuke yi na fasikanci. Kun zan fasikai, kun bata ɗiyan mutane, kun bata matan mutane, kun zama ashararu. Allah ce to da dalilin haka za a yi muku azaba, za a yi muku wannan azaba ta walakanci. Allah ka gafarta muna. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa zukur akha adi.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala nan ya kawo mana labarin Adawa. Jama'a, wanga labarin na Adawa yana ƙunshi da wata irin tunatarwa gare mu. Idan Allah ya ce ga abin da ya son ka yi, ka bar abin da Allah ka so, ka bi abin da kake so, cikin wannan abin da kake so Allah ke turo maka azaba. Ba an ce ga abin ƙwarai ba, to in ka ƙi yin abin ƙwaran nan, mugun abin nan da kake yi, kana ganin wai shi an na ƙwarai, to sai Allah ya turo maka azaba ta wannan hanya. Kai kana kallo ne na ƙwarai, amma ko da haka damƙawa mala ashe bala'i da. To shine Allah yake cewa wazkur akha adin, ka ambaci dan uwan Adawa, iz anzara qaumahu, Sanda yawa jama'a te wa'azi, bil Ahqaf, a wani wuri da aka ce ma Ahqaf a Yaman. Yana musu wa'azi a wannan wurin da ake ce ma Ahqaf a Yaman. Wa qad khalatin nuzuru, haƙiƙa wato manzanni sun wuce, min bayni yadayhi, gaba gare shi, wa min khalfihi, da bayansa. Manzanni kamin sun taho kamin Annabi Hudu. Haka nan an yi manzanni ma gabansa da bayansa, duk an yi manzanni. Yana musu wa'azi, yana kiransu. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, yana ce musu: "Allah ta'budu illallah, kada ku bauta ma kowa sai Allah. Allah kawai za a bauta ma. Ku yi tauhidi, ku rabu da gumaka, ku rabu da bokaye, ku rabu da maƙaryata, ku dawo ma anya Allah sak. Ina kiransu zuwa ga addinin Allah. Yake ce musu: "Inni akhafu alaikum, ni wa ina ji muku tsoron azaba yawmin azim, azaban yini mai girma." Wane yini na an mai girma? Yinin mutuwa mai girma ne, yinin farfajiyar alkiyama mai girma ne, yinin shiga azaba mai girma ne ga wanda bai bi Allah subhanahu wa ta'ala ba. Lokacin da ya ce musu haka nan, mi sun ka bashi ansa? Qalu ajitana.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Suka ce mai, qalu, suka ce: "Ajitana, yanzu kai Hudu ka zo muna, lita'fikana an alihatina, domin ka juyar da mu daga allolinmu. Fa'tina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da haka yi mana alƙawali na azaba, tunda ka ce in ba mu imani ba akwai azaba, to don Allah azaban mu ta taho, muna jiranta, muna ta taho, a kawo azabar, muna jiran azabar. Fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin." Mi ya ce? Qala innamal ilmu indallah.
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به إليكم ولكني أراكم قوما تجهلون.
Annabi Hudu ya ce musu: "Innamal ilmu inda Allah, ilimin sanda za a yi azaba yana wurin Allah. Ni ban taho da azaba ba, Allah bai bani azaba ga hannuna ba. In ba imani ba, yaushe za a yi azaba Allah ɗaya sani. Innamal ilmu inda Allah, innamal ilmu inda Allah wa uballighukum, amma ina isar muku ma ursiltu bihi ilaikum, abinda aka aiko ni in kawo muku. Ni kawai dan sako ne, me ya laifina? Na dai isar muku. Walakin ni arakum, sai dai ni ina ganin ku qauman tajhalun, jama'a ne wanda suka jahilai. Ku kun zama jahilai, dan in ba jahili ba babu wanda ka cewa Allah ya kawo azaba. Dan in ka san azabar Allah, malam, wallahi baka cewa Allah ya kawo azaba. Saboda ku jahilai ne, ba ku san Allah ba, shi yasa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa lokacin da haka ta faru, Allah sai ya tanka musu hadarin azaba. Aka tanka hadari, malam, na azaba. Gari yayi baki, ana cida, ana walƙiya. Da sun haka wannan hadari, mi sun kace? Falamma ra'awhu arida.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa falamma ra'auhu, sanda su haka wannan hadari na azaba an tanka, ya zo musu aridon girgije, kalan alamun ruwa kenan ko jama'a. Yanzu duk wanda duk da gamu yanzu ba lokacin damana ba, amma da kaga sama ta kitse da giragizai. Dan nan zuwa jima sai ka ga an fara cida, ana walƙiya, ta yi baƙi. Me ya kaɗan ma ne a yi? Ruwa za a yi. Su a ganin su ruwa za a yi. Allah ya sanar su ga wannan azaba ta zo matsayin girgije, ana cida, ana hadari, ga nan zuwa. Mustaqbil awdiyatihim, ya huskanto garinsu, rahinsu. Qalu, suka ce, haza aridun mumtiruna, kai, wannan girgije ruwa zai muna, kai, yau za a yi ruwa, yau za mu sha ruwa. Suka dinga taɓi suna jin daɗi. Annabi Hudu ya ce, bal, ko alama, wallahi huwa masta'ajaltum bih, abin da kun ce a kawo na azaba, wallahi shi na. Ku dawo. Kuma Allah na tanka hadarin nan, da wasu dawo sun tuba, wallahi da an jaye azaban nan, da an jaye azaban nan, inda ba su bari ta kawo, da an jaye. Saboda ya ce musu, bal huwa masta'ajaltum bih, azaban nan ta rihun fiha azabun alim, wani iska ne wanda ciki ne akwai azaba mai cin jiki, mai ciwo. Shi ne musu wa'azi, yana faɗa musu. Tudammiru kulla shay'in, iskan nan yana darkake kowane irin abu, bi amri rabbiha, da umarnin Allah. Allah ya ce da iskan nan ya zo, sun yi sakaci, da iskan nan ya kawo malam ya kada, Allah ya ce fa asbahu, sai suka kasance la yura, ba a ganin komi, illa masakinun, sai gidaje kawai. A ga mutum malam kamar gizgin dabino, gashi ƙasa in ka taɓa ya koma haɓi, ya koma tuka. Allah ya kashe shi, Allah ya halaka shi malam. Allah ya ce fa amma adun fa uhliku bi tagiya. In wanga bala'in nan shi aka yi musu adawa, Allah ya halaka su, Allah ya halaka su. To jama'a, me yasa ba mu ɗaukar wa'azi mu gyara? Fa asbahu la yura illa masakinuhu. Kuma Allah ya ce wa da mun kai musu, Allah ya ce kazalika, kamar da mun kai musu haka muke sakamako ga qaumal mujrimin, jama'a mujrimai. Duk wani azzalimi mai laihi mai kafirce ma Annabi Muhammadu, Allah ya ce haka za mu yi mishi. Amma Annabi ya yi addu'a, ya ce ya Allah, Allah kada ka halaka al'umma ta da azaba bai guda. A ce yau an yi muna ruwan azaba duk duniya kowa ya mutu, ba za a yi haka nan ba malam. Annabi ya roki Allah kuma Allah ya ansa. Sai dai ka ji an kama wanga ƙasa, an kama wanga ɓangare, an kama wanga ɓangare, amma gaba ɗaya lokaci guda ba za a yi ba. Annabi ya roƙa kuma Allah ya yi. Kuma haka nan Annabi ya roƙi Allah sallallahu alaihi wasallam kada Allah ya halaka al'umma da yunwa, kuma Allah ya yi. Saboda haka sai dai a yi yunwa wani ɓangare, amma a yi yunwa duk duniya, a ce duk abinci ya ƙare, ana mutuwa kan yunwa, ko alama ba za a yi haka nan ba. Annabi ya roƙi Allah kuma Allah ya karɓa. Allah ya gafarta muna. Muna roƙo Allah subhanahu wataala abin da muka yi daidai, ya Allah ka ba mu lada, kuskure Allah ka gafarta muna. Lokaci ya riga ya yi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.